Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyinku da kuma shawarwari. Wannan shine shirin mu kashi na 48 a yau 8 ga watan Rabi'u Sani, hijira 1447, wanda ya daidai da 30 ga watan tara, shekara ta 2025. Kamar kullum muna tare da babban malaminmu Associate Professor Abdullah Usman Umar Gadon Kaya. Muna yi wa malam barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin. Mai tambaya ta farko bayan sallama take cewa wai ina ya kamata a ajiye gado a cikin ɗaki, ma'ana fuskar gadon ina zai kalla, sannan kuma shi ma toilet, ma'ana ban ɗaki, ina ya kamata ya dinga kallo?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Dangane da yanayin da za a shimfiɗa gado a ɗaki, tuntunin an yi wa malamai fatawa kuma sun bayar da amsa. Babu laifi idan mutum ya sanya gadonsa a kowane ɓangare, ko gadonsa ya kalli gabar ƙafarsa ta kalli yamma, ko kan gadon ya kalli yamma ƙafarsa ta kalli gabar, ko kansa ya kalli kudu ƙafar ta kalli arewa, ko kansa ya kalli arewa ƙafar ta kalli kudu. Duk yanda mutum ya yi a musulunci bai saba ba, ba laifi ba ne, halal ne. Kamar yadda da yawa daga cikin mutane suna yawan yin fatawa ko suna yawan yin tambaya akan menene hukuncin haka din a shari'a da ba laifi. Banɗaki, malamai sun yi fatawa akan abin da ya shafi banɗaki dangane da ina ya kamata ya fuskanta. Idan mutum zai yi tsuguno a fili inda ba gini ba ne ba, to ba a kallon gabar a bawa yamma baya, kuma ba a bawa gabar baya a kalli yamma ba a yi, sai dai kudu ko arewa. Idan a fili ne inda ba ainihin wato gini ba, kamar yadda ya zo a cikin hadisi ingantacce. To amma idan gini ne, malamai suka ce idan har an riga an gini, to wannan ko ina ma aka fuskantar da toilet, wannan babu laifi idan akwai gini. To amma dai abin da ya fi don gudun fita daga saɓani, za a iya juya toilet ɗin ya kalli kudu ko arewa, ko arewa ko kudu. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa matar shi ta matsa tana so ya bata izini ta shiga siyasa. Shi kuma ya ce mata gaskiya ba daidai ba ne a matsayinta na musulma ta shiga siyasa, musamman a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Shine yake so malam dan Allah ya bashi shawara da kuma ƙarin bayani.
To, a hakikanin gaskiya dai a irin wannan siyasa ta wannan zamani, mace musulma matar aure a bata ta shiga cikin wannan kwaramniyar, mijinki ya fi ki gaskiya gaskiya. Ki haƙuri ki zaman aure, shi ya fi miki alkhairi, kuma ya fi ki dalili, ya fi ki hujja, saboda dole za ki je ki tarar da abubuwa na sabon Allah ne a ciki. Za mu yi ta irga abubuwan da za ta saba Ubangiji, ta saba aurenta, ba zai irgu ba. Don haka ka riƙe ta ta zauna a gida. Ƙur'ani ya ce wa ƙarna fi buyutikunna wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyyatil ula. Ku tabbata a cikin gidajenku, ku daina fita kuna tabarruji kamar yadda wato matan jahiliya na farko suke fita. Kuma irin siyasar wannan zamani ba sai na dogon sharhi ba, kowa ya san yadda take ai. A ce matar aure ta fita ta je ta fafata a wannan, ai za a samu matsaloli. Waɗanda suke ciki dai suke ta yi, Allah ya daɗa kare su, Allah ya daɗa taimakon su, Allah kuma ya ba su ikon kiyayewa. Amma dai matar da take zaman gidan aurenta a ce wai a bata dama ta fita kamfen, ta fita yaƙin siyasa, ta fita mitin da maza da yan ƙwaya da kwaye, dole dole kuma sai ta yi mu'amala da su, wannan bai kamata ba. Kuma mijinki ya fi ki gaskiya akai, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya na gaba shi ma shawara yake nema, ya ce akwai wata baiwa Allah da yake neman aurenta shekarar su kusan 5, ya ce amma tana yawan jinya saboda ya ce sikila ce kuma tana da ulsa.
Ya ce tunda suka fara soyayya da ita ba ta wuce sati ba ta yi rashin lafiya ba. Ya ce shi kuma ba wani ƙarfin kirki gare shi ba, har da zai iya ɗaukar nauyin maganinta kullum. To shi ne da yake neman shawara.
To, ai ka ma yi ƙoƙari neman aure shekara 4 zuwa 5, ai ka sha hidima. Ko ba ta ƙasa ai shekara 1 ake ko. To kaga wannan ai ka tsananta wa kanka. Kullum muna gaya mutane dogon neman auren nan matsalolinsa sun fi alkhairansa yawa galiban. To abu na biyu, kana da ra'ayi guda biyu. Idan kaga za ka iya aurenta a haka tana da larurar ta, kai ta mata hidima, kai ta ba ta magani, kai ta taimaka mata, wannan jihadi ne, kai kuma Allah zai baka ladan ɗaukan nauyin jinyarta da ba ta magani. Wannan duk ba laifi ba ne, ka yi ƙoƙari kuma Allah zai baka lada. Fatawa ta biyu ita ce, idan ka ga baka da iko kuma kai mai ƙaramin ƙarfi ne, to bana baka shawara ka je ka auri mace mai laulayi, saboda kullum kuna yawo asibiti, iyayenta su zarge ka baka iya ɗaukan nauyinta, ita ma ta ga kamar baka kulawa da ita, sannan kuma za ta fi ƙarfinka, za ta gagare ka. Da haka duk wanda yake mai ƙaramin ƙarfi ne bai da hali, to sai tsallaka ya je ya nemi matar da take ya daidai ruwa ya daidai tsaki. Kada ka je ka ɗora kanka abin da ba za ka iya ba. Amma don halacci ka aure ta, a musulunci halal ne ka aure ta, tunda ba cuta ce take da shi da zai haramta a yi mata aure ba. Amma iya ɗaukan nauyi, in kaga za ka iya, za ka yi jihadi, ka auri mace mai larura, ka iya aurenta, ka je ka yi ta jihadi, Allah baka lada. Idan ku kaga ba za ka iya ba, to ka haƙura ka bar ta, kai mata fatan alheri, wallahu alam.
Allah saka da alkhairi. Wannan take cewa ita ma shawara take nema akan yadda za ta zauna da iyayenta lafiya. Ta ce tana iya ƙoƙarinta wajen ganin ta kyautata musu, musamman mahaifiyarta, ta ce mutum na kirki ce ga addini, amma matsalar tana da faɗa. Kuma idan an ba ta shawara akan wani abu da take ganin ya kamata a gyara, zai yi wahala ta ɗauka. To ta kasa ganewa hakan yana da alaƙa da shekarunta ne ko manyantan. Shine take neman dai malam ya ba ta shawara.
To akwai abubuwa waɗanda suke ɗabi'ar mutum ne, ba za ka iya canja shi ba. Kuma kowa ya kamata ya karanci iyayensa. Babanka mai faɗa ne, babanka mai fushi ne, babanka mai haƙuri ne, babanka mai riƙo ne, mahaifiyarka ma mai faɗa ne, mai fushi ne, mai riƙo ne, mai zuciya ne, mai yawan ƙorafi ne. Duka ya kamata mutum ya gane iyayensa ya ɗabi'unsu suke. Yanzu wannan tana so ta bi iyayenta biyayya, ladabi da biyayya. To amma kuma uwar tana da yawan faɗa, uwar tana da yawan ƙorafi. Idan za a iya mata nasiha a gyara ta, wannan abu ne mai kyau. A yi mata nasiha, a nuna mata abin da take ba daidai ba ne, aibu ne, kuskure ne. Idan kuma ba za a iya ba, to sai dai ki ci gaba da haƙuri da ita a haka, ki ci gaba da yi mata biyayya a haka, da daɗi ba daɗi, Allah raba ku lafiya. A dan ta yi faɗa, kar ki damu da faɗanta, ko ta yi zagi, kar ki damu da zaginta. Ke dai ki ƙoƙari ki ga kina kyautata mata iya abin da shari'a ta ce a kyautata, ke ma ki ƙoƙari ki kyautata. Sai kuma mugun halinta ko kuma fushinta ko yawan ɓacin ranta kuma sai ba za ki iya canja ta ba, sai ki mata haƙuri. Wataƙila shekaru ne, wataƙila yanayi ne na rayuwa ya sa ta canja take wannan abun, sai a yi mata addu'a Allah ya yi mata. Amma dai a ci gaba da haƙuri da ita, a ci gaba da ladabi da biyayya da yi mata da'a, tunda uwa ce ko uba ne, bayan da za a yi da su, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan shi ma shawara yake nema, yake cewa shi da matarsa ne, ita ta ce wai dole sau ɗaya za a dinga yin alaƙa aure, shi kuma ya fi son dai at least ko bayan kwana 3 ne ko 4. To shi ne da suka samu saɓani suke neman shawara.
Mace ba ta da wani hakki, ba ta da wani iko, ba ta da wani mulki da sarautar da za ta ƙayyade wa mai gidanta lokacin da zai sunna da ita. Balma annabi ya ce duk matar da miji ya kiraye ta, yana buƙatar ta ya kiraye ta, ta ƙi ta je masa, to za ta kwana Allah yana fushi da ita da tsinuwar mala'iku a kanta. Don haka wannan matar taka ta zo maka da abin da yake ya saba wa shari'a, ya saba doka. Kuma ki ji tsoron Allah, kar ki je ki jefa mijinki cikin zina. Ki ji tsoron Allah, kar ki je ki jefa mijinki cikin fitina. Ki ji tsoron Allah, ki daina karya dokar aure. Kuma duk wanda mijin da matarsa ma za ta gaya masa wannan, ta ma rena shi ne. Akwai reni a tsakaninsu, ta rena shi ƙwarai da gaske.
Ba ki da wani hakki akan wannan. Kamar yadda shi ma in kin buƙace shi lalle ya biya miki buƙatar ki ta shari'a, shi ma kuma idan ya buƙace ki ki biya masa buƙatar sa. Walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'rufi walirrijali alaihinna daraja. Duk abin da wasu mata suke yi na ƙuntatawa mazajensu akan wato guje musu a shimfiɗa da kuma ƙaurace musu, wannan maguzanci ne ba kuma addini ba ne, shakiyanci ne da rayuwa ta boko na rashin kyautawa. Ni kuma ina baka shawara daga ƙarshe, idan ta ji wannan wa'azi ta gyara, to alhamdulillah, ka ci gaba da zama da ita ita ɗaya. Idan bata gyara ba, ka zo, akwai 'yan mata da zawarawa a sayyibatin wa abukara a wajenmu, ka zo mu sama maka wata gangariya da za ka je ka aura. In ta ga dama ma ta rinka baka hutun wata wata ka tare a can, duka halal ne. Injiniya idan ya bugo waya, in dai bata gyara ba, yawwa, in bata ka tuna mun kuma za mu yi addu'a a ƙarshen karatun nan, ko dai a bata tukunna.
A bata tukunna za ta
Yawwa, to shikenan, in dai bata gyara ba ya zo a duba, muna da su da yawa mutanen kirki bayan Allah. Ko yau ma a cikin tambayoyin nan in ba sa'a ba sai kun ji wata tana buƙatar mijin da za ta aura. Yanzu muna da mata na kirki na arziki waɗanda suna neman mazan kirki, ke ko kin samu kina kafa doka, baki da hujja. Allah shirye ta.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Wannan yake cewa akwai yarinyar da suke tare da ita, ya ce sun yi alkawarin aure har iyaye ma sun shiga. To amma wai sai ta faɗa masa ta taɓa zubar da ciki, kuma aƙalla maza huɗu sun yi lalata da ita daban-daban. Eh. So shi ne yake neman shawarar malam.
A duk da haka?
Eh.
Gaskiya.
Yana son ta gaskiya.
Yana ƙaunarta. To gaskiya ne. To ai ka san menene ake ce wai mata suka ce wai shan koko ɗaukar rai.
Eh. So gaman jini.
Eh, so gaman jini ne. A shawara shine, ni ina ganin bari mu kalli fatawar ta wani ɓangare. Akwai alamar yarinyar nan tana tsoron Allah, kuma akwai alamar yarinyar nan ba za ta ci amanarsa ba ne. Ta gaya masa gaskiya, ko ba ka ba ne ba, kuma wataƙila soyayya ce ta yi zurfi, bari ta gaya masa. To kaga idan ta tuba, to ai sai je aure ta. Idan ya tabbatar ta tuba, ko maza nawa suke alaƙa da ita, in dai ka tabbatar ta tuba kuma baka kyama, idan ka san akwai masu kyama, wani yana ga kai ba zai iya ba, to kai tunda baka kyama kana son kayar ka har ka nemo a baka shawara, to in halacci ne a shari'a ka aure ta, ya halatta tunda ta tuba, tunda ai da bata tuba da ba za ta gaya maka ba, a tsammani na fa. Yawwa, tunda ta tuba babu damuwa, ka je ka auri matarka, Allah ya baku zaman lafiya, amma fa ka ci gaba da sa ido a kanta kwaf kwaf, da inda za ta je ku tafi tare. In dai shawara ce nake bayarwa. Allah ya daidaita ku, Allah ya kuma sanya albarka. Na'am.
Kuma ba sharaɗi ba ne ai mace in ta aikata ko namiji ya aikata wani abu da lallai sai ya faɗa.
A bai kamata ba ma ya faɗa.
Yawwa.
Eh, ba daidai ba ne ba, kuskure ne irin wannan. Yanzu kaga wannan ai wataƙila ta haramta wa kanta ɗan saurayin da ta samu.
Gaskiya, tunda shi ma gashi banda ka ba shi shawara.
Eh, ƙwarai kuwa.
Tunanin.
A wannan fa zai aure ta, daga jin alamar tambayan su zai aure ta. Yana son kayan sa. Allah ya daidaita su.
Amin amin.
Amma dai ku daina faɗa mata, duk inda soyayya ta kai ku daina faɗa gaskiya. Saboda mazan zamanin sai haƙuri. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa bayan ya yi aure sai ya samu matar tana da lalura, amma ya yi haƙuri na zama da ita har ya nema mata magani iya yadda zai iya. To amma matsalar shi ya ce ba ta da kirki, ya ce kuma ga warin bakinta yana damun shi sosai. Kuma amma kafin a yi aure ya tambaye ta idan tana da wata lalura, ta sanar da shi, ta ce mai lafiyar ta ƙalau. Wannan dalilin yasa yake nazarin rabuwa da ita, to amma dai yake buƙatar shawarar malam, ya ce Allah ya saka da alkhairi.
To, ni in a shawara ta ne, ka cika ladanka tunda dai ka tarbiyance ta, ka yi ta kula da ita, tana larura, tana da matsaloli, kuma har kun yi aure wataƙila ma akwai yaya. To ka yi ƙoƙari ya za ka yi ka gyara ta. Ka ce ba ta da kirki. Duk mijin da ya ce matarsa ba ta da kirki, to Allah ya san me take masa kawai. Shawara idan zai iya gyara ta, in zai iya mata nasiha, in za ka iya nusantar da ita ta gyara halinta, Ta zama ta ƙwarai, to ka ci gaba da zama da ita. Amma in ka yi ka yi ta ƙi gyaruwa, kar ta zo ta sa maka hawan jini da ciwon zuciya, ka sallame ta kawai. Abu na biyu, matsalar warin bakinta, to wataƙila ko tana da ƙazanta ne, wataƙila ba ta kula. Na sha yi wa mata karatu da faɗakarwa, na ce ba ƙaramin aibu ba ne a ji mace tana warin baki. Gwanda namiji kan daman dai kun san namiji ƙazami ne, haka mata suke cewa namiji ai ƙazami ne, amma abun kunya a ce matar aure bakinta yana wari.
Ko ita ce lalurar ta tafi wata daban ce?
To ba kai muka sa ka tambayi likita akan warin baki, warin baki ciwo ne ko dai ƙazanta ne, ko akwai na ciwo?
Akwai na ciwo.
Akwai na ciwo ko? Ya gaya mana akwai na ciwo.
Amma dai ana samun sauƙin ana zuwa asibiti.
To sai a kai ta asibiti, kar mu zalunce ta, ko ba haka bane? Ya kai ta asibiti, ya nemi waraka, ya nemi maganin da ya dace. Idan kuma na ƙazanta ne, to ka dage da sayan brush da makilin, ka shuka mata darbejiya a tsakar gidanta. Duk lokacin da abin ya yi zafi, kaga sai ta ɗauki itace ce ta gogawa. Allah ya daidaita ku, Allah kuma ya sa rabanta ne wannan aure. Amma in bata gyara ba, in ka sallame ta baka yi laifi ba, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ita ma take cewa mahaifinta ne ya haɗa ta aure da wani dattijo, ba ta so, amma dai ta yi biyayya, ta haƙura, ta zauna da shi. Yanzu ta ce kusan shekara 8, amma tana ƙoƙarin ta sa wa kanta sha'awar shi, amma ba ta ji a wannan shekara 8 ɗin. Wani lokacin ma in ya neme ta, gaskiya ba ta iya yarda da shi, saboda ta ce ba shi da tsafta. An dawo magana, ita ma ta ce wai warin baki. Sai ta ɗauke numfashinta wani lokacin.
Shekara 8.
Eh, sannan baya wadata ta da sutura, ta ce sau ɗaya yake ba ta 20,000 a shekara.
Azaba dai sama da ƙasa.
Eh, sannan kuma abinci 16 yake ba ta, 1,600 a ciki za ta sai ɗanyen abinci, ta yi cefane, da kuma ya ce ta ce tana da 'ya'ya shekara 5. To yanzu ta ce babbar damuwarta, ta ce wai idan ta fita waje ta ga wani namijin ya yi kwalliya, sai ta ji sha'awarsa
Subhanallah.
ta kama ta. To shine ta yanke shawarar dai kashe auren saboda tana gudun fadawa cikin halaka, amma dai take so ta ji shawarar da malam zai bata.
To kaga wannan ma shi kuma kaga abun mamaki, tambayar iri Ya juya.
Ya juya. Eh, ita
Ita wancan shi mata ce, ita kuma wannan namiji ne.
Namijin ne.
Cuɗe ni in cuɗe ka kenan. To Allah ya rufa asiri. Ita mata ce bai da kirki. Sannan ga ƙazanta.
Ga ƙazanta.
Gashi kuma daman asali ba ta son ta.
To
kaga injiniya, wato ka lura da wani abu guda. A karatun nan da fatoyin nan da muke, ka lura. Duk lokacin da aka aura wa mace mutumin da ba ta son sa, to bayan ƙiyayyar rashin ƙaunar tasa, bayan wannan rashin ƙaunar tasa da take yi, to kuma wasu laifuffukan za su yi ta ƙaruwa, ba za ta taɓa jin daɗin zama da shi ba. Allah ya sa iyaye suna faɗaka su daina yi wa 'ya'yansu auren dole. Allah ya sa iyaye suna faɗaka su daina matsanta wa 'ya'yansu suna aurar da su mazajen da ba sa so. Kuma a ɗauki yarinya ƙarama budurwa a haɗa ta da tsoho dattijo, akwai cutarwa a ciki, matuƙar ba ita ne ta zaɓa take so ba. Ƙarfinsu ba ɗaya, shekarunsu ba ɗaya ba, sha'awarsu ba ɗaya ba. Kuma yanzu tsoho dattijo ina zai iya kulawa ma da jikinsa sosai yadda zai iya burge yarinya ƙarama? Ba zai yiwu ba. Wataƙila kuma yana da ɗan maiƙo ne a tattare da shi, ba mamakin maiƙon ake bi. So wannan mata ana cutar da ita kuma ana zaluntar ta. A ce ta shekara 8, idan za su yi mu'amala da shi sai ta haɗiye numfashinta, sai ta kai numfashi gefe ta iya jurewa. Shi kuma wannan kaga shekara 8 ai ba za ta iya gyara shi ba. To a nan shawara shine sai ki duba ki gani, idan kin rabu da auren, kin san rayuwar da zaki bayan kin rabu da auren. Idan kina da garanti za a samu kulawa kuma za ki samu wani mijin da ya fi shi a kyakkyawan zatonki, to za ki iya neman ya sauƙe miki. Don gaskiya wannan zaman auren naki akwai cutarwa a cikinsa. Lalle lalle akwai cutarwa a cikinsa. Lalle lalle akwai cutarwa a cikinsa. So za ki iya neman ya sauƙe miki. Idan kuma kin auna kin ga cewa in kin bar gidansa zaman zawarci ma zai zama miki bala'i. A yanzu kina da ɗan mijin naki ma sama sama, Kina fita ki sha'awar wani. To yaya ga in kin kashe auren naki kuma babu miji, ki shekara 1, shekara 2, shekara 3 ba miji, za ki iya jurewa? To sai ki auna, ki duba ki gani in za ki iya haƙuri da halinsa a haka, ku ta lallaɓawa. Idan ku ba za ki iya ba, to za ki iya neman ya sauƙe miki, ba ki saba Allah ba, don ku kina da hujjoji da dalilai masu ƙarfi da za ki iya rabuwa da shi, auren ya mutu ba tare da an saba Ubangiji ba tabaraka ta'ala. Wallahu alam.
Ko shi ma za a ɗan yi mai nasiha ya kula da tsafta.
Gaskiya ne, maza kam ka san kullum muna kan yi musu ai. Da ai na sha gaya maka, ban sani ba ko kana fahimta ta ko baka fahimta ta. Da yawa daga cikin maza suna zaluntar matansu akan ƙazanta.
Gaskiya.
Wallahi ba su da kula da jikinsu. Ai da a masallaci ma za ka gane. Wani idan ka haɗu da shi a sahu, kana Allah Allah a idar da sallah wallahi saboda zaluntar ka da yake.
Gaskiya.
Gaba ɗaya jikinsa tashi yake, musamman lokacin zafi. To yanzu ka kwatanta wannan ya yake da iyalinsa.
Gaskiya.
Mata fa suna bala'in haƙuri fa. Wani ka ga bakinsa yadda yake dagaje dagaje, ka gan shi bayi da kimtsi, amma a haka yake zo afka matansa. Mata wallahi wallahi suna haƙuri sosai da mazajensu, kuma da wahala su faɗa fa sai in abin ya kai ƙarshe. Haka suke haƙuri. Ai kaga wannan ai zalunci ne, ba daidai ba ne ba. Allah ya ba shi ikon gyarawa, ya kyautata. Dan makilin da brush ɗin nan dai da itacen darbejiya da asuwaki mutum ya lazumta ya rinƙa yi. Ya mutum zai zo ya gadar wa kansa kaskanci da wulakanci a gaban iyalinsa. Daga cikin hanyoyin da mace take iya rena namiji shine idan ta ji yana bashi, yana tashi, ɗoyi yana fita a jikinsa, to darajarsa raguwa take yi, kimarsa da sha'awarsa raguwa take a cikin zuciyarta. Allah sa maza su gane, Allah sa maza su kiyaye. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana zaune da abokiyar zamanta gida ɗaya, ita ce ta biyu, amma mijin ta ce kamar tsoron uwar gidan yake yi, saboda za ta yi rashin mutuncinta yadda take so, amma sai dai ya ba amarya ya ba ta haƙuri a ɗaki, ya kasa ɗaukan mataki. Wai sai ya dinga nuna mata dole ta yi abin da uwar gidan nan take so. Saboda ya ce shi wallahi aure dama niyyarsa auren mace ɗaya kawai dai kaddara ce ta sa ya auri ma mata biyu.
Ita amaryar.
Eh, ba shi da ra'ayin mata biyu, kawai Allah ne ya kaddara ya aure ta, don haka dole dole ta yi haƙuri. Ta ce hatta mu'amala aure a ɓoye yake yi da ita.
Kai?
Wai idan uwar gidan ta riga su tashi daga bacci, sai ya ƙi yin wankan janaba, sai ya bari sai ƙarfe wajen 10 ta tafi makaranta, sannan yake yin wanka ya sallah.
In wani irin abu ne haka?
Saboda tsoro. Ya ta masa magana sai ya ce ya ƙi ya daina. Shine ta ce don Allah a bata shawara sannan a ja hankali.
Allah shiryar da shi. Allah shiryar da shi. Ta namijin gasar rogo za a ce ko me kenan ko me ne wannan? Abun ai yayi yawa, tsoron yayi yawa ai.
Wallahi tallahi. Kuma ya aure ta amma
Subhanallah. Kuma ya aure. Kin ga yanzu na farko ni abin da na fahimta gaskiya ba son ta yake yi ba. Tunda ya ce shi auren ma na biyu tsautsayi ne.
Kaddara ce.
Kaddara ce. Abu na biyu, daman wannan bai cancanta ya auri mata biyu ba, ya faɗi gaskiya. Tunda an hatta kai ga yana jin tsoron ita waccar matar sai dole abin da uwar gida take so shi za a gida. Wannan ai zaluncin ya isa, kuma rauninsa ya isa, bai ma cancanta ya riƙe mace biyu ba. Kuma mata da kake ganin su makircinsu yana da yawa. Wallahi idan mutum ya sake wa mace wai wata uwar gida ko wata waye, za ta rinka dila matan gidan ne sai yadda ta yi da su. To shi yasa wallahi namiji kar ya kuskura wai ya sake wa wata mace wai saboda tana uwar gida, wai ya zo ya bata mulki da sarauta a gida ta zo ta azabtar da sauran ƙananan mata. Kar ka kuskura, in ba ka ba wallahi ranar tashin alkiyama sai Allah ya maka azaba. Za ka tashi ɓangaren ka guda ya kai mai gida a shanye, saboda kana tozartar da hakkin matanka, kana shiga hakkin iyalanka, ba ka iya yin adalci tsakani. Wa ya ce maka idan an zo aure a ce wai duk abin da uwar gida take so shi za a yi? Wa ya gaya maka? A wace aya, a wace hadisi? Wa ya faɗa? Wannan wani irin zalunci ne, wannan wani irin cuta ne, wannan wani irin rauni ne. Sannan wani irin rauni ne wannan a ce yau alaƙar aure da matarka ta sunna kana jin tsoro kar kai saboda ɗaya matarka kar ta gane. Ai baka cancanta ma kai aure ba, gwanda ma ka sallame ta gurin, kar ka je ta dalilin auren ta ya jefa ka cikin wutar jahannama. Wallahi akwai haɗari a cikin wannan, ba ƙaramin haɗari ba. Don haka ke baiwar Allah, na tausaya miki ƙwarai. Auren wannan mutumi idan da yadda za a sa ya gyara, Ya gyara, ku ci gaba da zama. In bai zai gyara ba kuma, gaskiya ya sauwaƙe miki, ya fi miki zai ki auri mijin da ki samu yanci. Amma wannan raunin ma nasa ya isa. Kuma malam, ba ma wannan ba, ga rashin tsoron Allah. Ka zo ka ta zama da janaba a jikinka tun da daddare, ka zauna ba za sai bayan azahar, wai sai ɗaya matar ta tafi aiki ya fita ya je watsa ruwa. Wannan wani irin mutum ne wannan? Kai, Allah ya sauke. Ki je ki nemi yancinki cikin sauƙi, cikin lalama, a sanar da shi ya gyara. Wannan ƙin wanka shi ya shafa, amma a zo a yi ta ɗora ki akan sai abin da wacce ta ga dama za a yi. A'a, ba ta da wannan hakkin kuma ba ta isa ba. Yawwa, Allah ya mana afuwa. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita ma mijinta wai ba ta so, baya so a bashi shawara, in ma an bashi ba zai ɗauka ba. To yanzu wai ta ce matsalar ma da take fama da shi, tana cikin damuwa, wai baya kwanciya da ita ta aure, wai sai dai idan ita ce ta je wajensa. Na ga ba ɗaki ɗaya suke kwana ba.
To sai ta haƙura ce ta zuwa wajen nasa. Eh, tunda masara ke ta aura mai mulki mai sarauta. Babu damuwa, durƙusawa wada ba gajiya ba ne, ki je ki same shi. Ki wanka, ki kwalliyar ki, ki ado, ki je ki same shi, ba komai. Insha Allah za ki samu lada, insha Allah za ki samu ɗaukaka. Kar ki zuciya, kar ki faɗa, ki haƙuri. Shi ya kamata ya neme ki, dan hadisai za ki ga suna cewa ayyu mamratin, duk matar da mijinta ya neme ta, za ki ga ana cewa mijinta ya neme ta. To kaga shi wannan baya nema, sai dai a nemo shi. To ki je ki neme shi, babu komai insha Allah. Allah ya ce maka.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa suna zaune a New York a ƙasar America, to amma gidan da suke da masallaci akwai tazara sosai. To saboda haka mijinta baya sallah asuba da magariba da isha'i, yawanci da a gida yake yi. To amma ta ce matsalar shi ne bai iya karatun Ƙur'ani ba, ko Fatiha sa akwai rauni a ciki, kuma yana so su dinga yin jam'i a gida. Ita kuma ta ce masa ya nemi malamai gaskiya su koya masa, ko na online ne, har ta ce ma za ta biya kuɗin. Amma dai gaskiya shi bai ce eh ba, bai ce a'a ba, shi dai kawai sai dai harkar neman kuɗi kam ya ƙware, ta ce. To shine take tambaya ta yi daidai ko kuma me ya kamata su yi.
To na farko muna miki addu'a Allah ya shirya miki da mai gidanki, Allah daidaita ku, kuma Allah sa ya gane haɗarin da yake ci. A ce mutum musulmi ya ƙware da neman duniya da neman kuɗi amma bai iya karatun Fatiha ba, bai iya karatun Ƙur'ani ba. Wannan yana nuna ita kanta sallarsa akwai haɗari. Ballantana ya wuce gaba wani ya bi shi. Don haka ki matsanta masa ya nemi malami, ki takura masa ya nemi mai koyar da shi ko da ku online ɗin ne. In kin yi haka kin yi jihadi ba kaɗan ba. In kuma kin iya, ke ki koya masa. Kurin ki ɗauko Ƙur'ani ki ce zo ka gani in koya ma, ki koya masa. Da ki bari ya mutu ya shiga wuta, ai gwanda ki taimake shi ki koya masa tun a nan duniya. Kuma lallai a wannan abu ne mai muhimmanci ki koya masa, idan in bai iya karatun Fatiha bai iya karatun Ƙur'ani ba fa akwai haɗari, ba ƙaramin haɗari ba. Dangane da nisan ku, kuna da uzuri ai, wanda yake da nisa, nisan yayi yawa ba zai iya zuwa jam'i ba, zai iya yi a gida da shi da iyalansa tunda abun yayi nisa da yawa. Wataƙila akwai mashakka, akwai cutarwa, tunda ba mu san iya masafar ba, ba mu san nisan ba. Yana da kyau ku yi jam'i tare. To amma in dai bai iya Fatiha ba kuma kar ki bi shi sallah. Ko mijinki ne, in dai mai iya Fatiha ba, duk matar da mijinta yake janta sallah kuma bai iya karatun Fatiha ba, bai halatta ta bi shi sallah ba, sai ya je ya koyo ya iya. Ki koya wa 'ya'yanki su shiga islamiyya, in sun iya su koya ubansu. In kuma akwai babban da a ciki ko mai shekara 7 ko 8 ne ma, ku rinka tura yaron ku yana muku limanci, shefa alheri akan a tura uban da bai iya karatun Fatiha ba. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ne wai ya rubuta mata saki uku a karan farko kamar yadda ta faɗa. To wai bayan kwanaki kaɗan sai ya neme ta kuma har suka yi mu'amala aure, ta ce tsawon lokaci. To bayan kwana 2 kuma wai sai ya ce mata wannan fa mu'amalar da suka yi ta aure wai kuskure yayi, ba yana nufin ya mayar da auren ba ne.
Ai bai isa ba ai.
To ita kuma tana tunanin tunda har ya neme ta da kanshi ai kamar kome ne. To shine take so malam ya warware mata wannan abin, shin har yanzu ita matarsa ce ko kuma ya abin yake ne?
Ai daman abu kan a warware yake, ai a fili yake ƙarara. Duk mutumin da ya sake matarsa ko saki ɗaya ko biyu ko uku, Ya je ya ci gaba da alaƙar aure, to ta dawo.
Ukun tun da ɗaya ne a lokaci.
Eh, Wannan saki uku ɗin a bisa zance mafi inganci a lokaci guda saki ɗaya ne. Don haka ke kin saku saki ɗaya ya dawo da ke, yanzu a haka ke matarsa ce ta aure. Wannan zalunci ne, kenan zina kuka yi? Kenan zina ya zo yi da ke? Ai ba daidai ba ne wannan, don haka kin dawo sai dai ya sake sabon saki kuma. Ki nemi duk wani alƙali da yake kusa da ku, ki je ki gaya masa, ko wani malami na addini da yake kusa da ku, ki gaya masa, ko kuma ki ɗauki wannan fatawar da aka yi ki gaya masa, ya ji tsoron Allah. Zai ji daɗi in aka yi wa ‘yarsa haka? Ya aurar da ‘yarsa wani ya mata saki uku ya dawo ya ci gaba da kwanciya da ita. Tana gidanka saboda zalunci maza da wasu ba sa tsoron Allah. Ke matarsa ne daram daƙam, kar ki tafi ko ina. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan wai take cewa annabawan da aka shayar da su suna da yawa, take tambaya ko guda nawa ne, sannan take cewa wai ya halatta miji ya biya matarsa kuɗin shayarwa?
Annabawan da aka shayar da su suna wallahi ban sani, ban san yawan su ba. Sai wata ranar Allah ya sa karatu na ya kai na bincika zan faɗa. Ya halatta idan zai iya biyan ta ba, in yana da hali. Amma dai Qur'ani ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Matan da suka haifi 'ya'ya su shayar da 'ya'yansu. Amma in miji ya ga zai taimaka, zai agaza, zai bayar. Idan ba ta da nono, ba ta da wadataccen abinci, dole ya ba da kuɗi a ci abinci mai kyau a shayar. In an yi haka an kyautata wa mace, amma ba cewa aka yi mata ku je ku yi zanga-zanga ku je bara ku shayar da 'ya'ya ba sai an biya ku ba. Kyautatawa ce, in ya kyautata miki alhamdulillah. Wallahu alam, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta yi baƙuwa sai mijinta ya ba ta kuɗi ta ba baƙuwar, ita kuma ta ce gaskiya ba ta da kuɗi a lokacin, sai ta ɗau rabi sai ta ba baƙuwar rabi, ita kuma raguwar rabin wai sai ta siya masa kayan amfanin gida. Shine take tambaya hakan da ta yi, ta yi laifi?
Ta yi laifi, ba daidai ba ne. Ai ya ba da kuɗi, wannan kuɗi da kika yi tasarrufi na wancan matan ne, tunda ya riga ya bata. An ciri kuɗi an ce ka ba wa ne, to wannan mallakar kuɗi yanzu ba na mijinki ba ne, ya koma mallakan wanda aka bawa. To kamar kin ɗauki kuɗin wata ne kin yi amfani da shi. Haramun ne abin da kika yi, ba daidai ba ne, kuskure ne. Don haka ki koma wajen mijinki gaya masa, in zai daɗa ba da kuɗin a kai mata, to in kuma zai yafe miki to shi kenan. Wallahu alam, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai mace za ta iya haɗa sallar magariba da isha idan ana ruwan sama?
Bai halatta ba. Haɗa sallar magariba da isha'i ya shafi masallaci da ake jam'i khamsu salawat, sai a masallaci. Ko mutum ne ma ya makara shi kaɗai ya zo zai yi rama sallah ko zai sallah masallaci, bai da wannan hakkin. Ballantana wanda yake zaune a gida. Kuma ko mai gida ne yake zaune a gida bai je masallaci ba, bai da ikon yin haɗa sallar magariba da isha'i ko azahar da la'asar saboda ruwan sama. A'a, sai in a masallaci ne. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana fama da ciwon ulcer, ba ta da aiki sai gyatsa, ta ce da tusa har ta gaba tana yi. Sannan ta ce har idan tana sallah ma tana jin wannan iska tana fitowa ta gabanta. To shine take tambaya ya sallarta.
Sallarta ta yi saboda tana da larura ne, sallarsa bata ɓaci ba, kuma za ta ci gaba da yin sallah akan haka. Haka malaman fiqh suka ba da fatawa, salsal baul mai yawan fitar da fitsari ba iyaka, salsal rih mai yawan fitar da iska ba iyaka saboda ciwon basir ko wani abu, zai yi alwala guda ɗaya ne kuma sallah guda ɗaya zai. Don haka za ki ci gaba da sallaki, ki ci gaba da neman magani. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ne ya yi alaƙa aure da ita, to kafin ta yi wankan janaba sai haila ta zo mata. To wai idan ta zo wanka biyu za ta haɗa?
Ya halatta a haɗa wankan haila da wankan janaba, wanka ɗaya niyya biyu. Ya halatta, ba laifi ba ne, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana sana'ar ɗinki tun kafin ta yi aure.
To wanda ya aure ta sai ce za ta daina yin ɗinki, ta daina ɗinkin, in ta dawo gidansa sai ta ci gaba. To kawai wata rana da ta ci gaba da ɗinkin a gidansa sai ya ce gaskiya bil ɗin wuta da yake biya ya masa yawa. Kawai sai Eh, ina ga da inji take yi, so sai ya rufe shagon.
Saboda ɗinkin.
Ta ce kuma akwai kayan mutane a ciki. Ta yi ta yi ya buɗe a ɗauki kayan mutane a basu, wallahi yaƙi. To ta ce wai ba a fota biyu ba, wai ɗan ƙanwarsa ya zo ya buɗe wa ɗan ƙanwarsa shagon kuma suke aiki tare da shi. Shi ne take neman malam ya bata shawara.
To na farko dai ki je ki ɗebi kayan mutane da kika karɓa a wannan shago ki mayar musu, ko ya yadda ko bai yadda ba, saboda hakkin wani ne. Ki je ki buɗe gurin ki ɗebi hakkin mutane ki mayar musu. Idan ya yi faɗa a bashi haƙuri, saboda ai ba za ki bar hakkin wasu ki cinye ko a bar wa wani ya cinye ba. Abu na biyu, ya nuna ƙarara ke ne baya son ki ƙaru a gidan, tun daga ɗan ƙanwarsa ya ɗauko shi ya sa yana yin the same sana'a ɗin. To sai ki ƙoƙari ki canja wata sana'ar, tun da har ya ɗauko wani shi kan wannan bai ga nauyin kuɗin nefa ba ai, wataƙila akwai fa'ida a ciki. Abu na uku, ku yarjejeniya ki rinƙa ba shi wani abu, tunda kina mai amfani da gidansa, kina masa amfani da nefarsa. Ki yarjejeniya da shi ki rinƙa ba shi wani percentage dan wani abu daidai gwargwado ku yi da shi. Abu na huɗu ko na biyar, ki canja wata sana'ar da babu takura a ciki, ki je ki ci gaba da shi. Kuma da ya kira ɗan ƙanwarsa suna yi, Allah sa albarka. Amma dai ke ce baya so ki ƙyaru, ko kuma wataƙila ke ma kina da wasu 'yan matsalolinki a cikin ɗinkin da kike yi ya takura masa a zaman auratayya, ko kin shiga hakkin aure a ciki, wallahu alam, ba mu sani ba, don ke ma zai iya kina da naki ɗabi'an marasa kyau, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ya taɓa ɗaukan kuɗin mahaifiyarsa a jakarta bai faɗa mata ba, ya biya wasu bashi da ake bin sa. To kuma ya ce yanzu Allah ya mata rasuwa, shine yake cewa yanzu ya zai da wannan kuɗin da ya ɗauka ba tare da ta sani ba.
Ya je ya sai butoci a masallaci ya kai ya ce Allah kai mata lada, ko ya sai tabarma a masallaci ya ce Allah ya kai mata lada, ko ya mata sadaka ya ce Allah kai ladan kabarinta, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai wani malami ya ba da fatawar cewa ba dole ka yi wa iyalanka adalci ba. Mutum mai sama da mata sama da ɗaya kenan zai yi wahala dai abin da ta faɗa. Wai wasu da sun ɗauki wannan fatawar suna azabtar da wasu matan nasu. Wai idan Allah a ja hankali akan wannan fatawa.
Wani lokacin kuna sauraron malamai ba ku fahimtar me suke faɗa. Ne malami ya kai malami ai ba zai rusa abin da shari'a ta ce ayi ba. Sai dai ko in yayi bayani ba a fahimce shi ba. Ba mamaki ya jawo ayar da Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Allah ne ya faɗa ba za ku iya yin adalci tsakanin matanku ba. Amma wani adalcin ake nufi? Adalci na soyayya. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ba za ku iya daidaita tsakanin matanku ba ko da kun yi kwaɗayin haka. Daidaitawa akan soyayya a zuciya. Dole za ka ji kafi ƙaunar wata saboda ta fi kyautata maka. Dole za ka ji kafi ƙaunar wata wataƙila saboda ta fi tsafta. Dole za ka ji kafi ƙaunar wata saboda ta fi kyautata wa iyayenka. Dole za ka ji kafi ƙaunar wata saboda ta fi tausayin ka ita. Dole za ka fi ƙaunar wata saboda ta fi iya hira, ta fi iya abinci, ta fi kula da kai. Ɗan adam namiji yana da abubuwa da yawa da mace take iya ɗaukan hankalinsa kuma ta sayi soyayyarsa ko ta karɓe soyayyarsa a cikin zuciyarsa ta mallake shi. To a nan wannan jin soyayyar na fi ƙaunar wance a cikin zuciyata ba za ku iya yi ba ku daidaita tsakanin matanku ko da kun yi kwaɗayi. Amma abin da aka ce fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa.
Kada ku karkata dukkan karkata, ma'ana mutum ya karkata gaba ɗaya ya koma kan wata mace, a bar wata kuma kamar a rataye. To ba mamaki malamin watakila ko cikin abin da ya karanta ko tafsiransa akwai malaman da suka tafi akan ba za a iya yi wa mata adalci gaba ɗaya a cikin abubuwa ba, wai sai a iya soyayyan ba. Ba mamaki a cikin sharhi da bayani ya faɗi haka da sauransu. To amma dole ne mutum ya adalci tsakanin matansa, kai ya zalunci.
Ko abubuwan da suke ba na dole ba shi ne magana.
Yawwa. To watakila kuma abu na biyu, a watakila ya yi bayani ne akan akwai abubuwan da ba na dole ba. Duk abin da ya zama na dole, dole ka adalci. Yanzu kamar misalin ba yadda za a yi malami ya ce ka ciyar da wata wata ka batta da yunwa. Babu malamin da zai faɗi haka. Ba wani malamin da zai ce ka wulaƙanta wata, ka tozarta ta, wannan kuma ka faranta mata. Ba wanda zai faɗi haka. Akwai abubuwa na dole dole, ciyarwa, ba da wurin zama da larura, kula da rayuwa, wannan dole ne. To amma akwai abubuwa na kyautatawa, abinda su mata ba sa ganewa kenan. Duk lokacin da wata mace ta fi kyautata mijinta, to kuma ya faɗa ya ce duk wacce ta fi kyautata mun a cikin ku, to ni fa zan fi kyautata mata. Akwai abubuwa da ba na dole ba. Yawwa, to sai wance ta fi kyautata masa, sai ya je biya mata umra. Saboda me? Saboda ta fi kyautata. Ke kuma zaginsa kike, ke kuma kina zagin uwarsa ko kina wulaƙanta ta, ke kuma zama kike da ƙazanta, ke kuma in ya baki umarni ba kya bi. Amma wacce duk ba ta yi, ya ɗauke ta ya kai ta umra ko ya biya mata hajji, bai saba Allah ba. Saboda kyautata masa take yi mata sakayya. Kamar 'ya'yanka ne ai, ka ce duk yaron da yake kula da jam'i, duk yaron da yake biyayya, yake ladabi, baya kawo matsaloli a gida, to zan sai masa mota. Wani ya dage ya kula, sai ka sai masa mota. Ba wanda ya ce ka yi zalunci tsakanin 'ya'yanka saboda wani competition ne ka sa su yi. To abinda wasu matan ba sa ganewa kenan. Wautarki za ta sa ki ga mijinki ya samu abin alheri bai miki ba, yayi wa abokiyarki. Me yasa? Saboda ta fi kyautata masa. Ku kula da wannan, ku gane wannan yana da muhimmanci. Amma ba wani malamin da zai ce wai kar a yi adalci tsakanin mata. Ba ki fahimce shi bane gaskiya, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa shekarar ta 4, a shekarar ta 24 tana karatun likitanci, tana aji 4. Ta ce tana so ta yi aure, amma sau ɗaya ma ta taɓa yin saurayi, ta ce shi ma ta ce yanzu ba sa tare. Ta ce tana shiga ta kamala, tana so malam ya bata shawara da addu'a da za ta yi, sannan kuma malam ya bata kalmomi na ƙwarin gwiwa, sannan kuma tana so malam ya mata addu'a Allah ya bata miji na gari.
To wannan baiwa Allah dai ta faɗi gaskiya kuma ta faɗi situation da yanayin da take ciki. Na farko dai likita ce, kuma shekarunta gaba ɗaya 24, kaga da sauran rayuwa. Kuma aji 4, duk fa ta gaya maka hanyoyi waɗanda suke wato daidai ɗauka kenan. Shekara 24 kuma tana level 400 kenan, ta kusa gamawa kenan. Sannan baiwar Allah abin tausayi ta ce bata taɓa yin saurayi ba sai sau ɗaya ko?
Kuma shi ma sun rabu.
Shi ma kuma sun rabu, ya yi gaba kenan. To kuma ta ce a mata addu'a, a ba ta shawara ya ya kamata ta yi. Ki ci gaba da karatun likitancinki, ina miki murna, ina jinjina miki, kina cikin mata masu daraja masu tsada.
Masha Allah.
Kuma alhamdulillahi kina da addini, tunda kina sauraron program ɗin addini kuma har kin aiko. In Allah ya so yadda, insha Allahu, ta dalilin albarkacin wannan tambaya da kika turo, bi iznillahi mu kuma za mu sama miki miji. In Allah ya so yadda. Injiniya, ka rubuta sunanta kuma ka ainihin wato riƙe lambarta, ko Allah zai kawo wani na ƙwarai mabuƙaci a daidaita su, a yi bincike a kansa, ita ma a ƙara bincike a haɗa su. Allah ya aurar da ke.
Amin.
Ƙarfin gwiwa da zan baki shine kar ki taɓa damuwa. Kina da daraja, kina da tsada, kina kima, kuma in Allah ya so yadda, ai shekarun ki ma kaɗan ne yanzu. Akwai masu 40 ma ba su yi aure ba, akwai masu 30 ma ba su yi aure ba. Da haka kar ki taɓa damuwa, aure za ki yi shi insha Allah, ko ta hannun mu ta nan ko kuma ta wani hannu in Allah ya so yadda. Ba mamaki Zuwa wani sati ka ji wani ya aiko ya ce ai masa bayanin yadda take. Wallahi malam, ina tausayin irin waɗannan 'yan mata ba ƙaramin tausayi ba. Yanzu ka duba wata baiwar Allah, yarinya mai tsoron Allah, muke kyautata mata zato, wannan likitan da ta yarinya ƙarama likita. Kwasfa aka ce za a je Abuja a yi. Daga nan ta tafi Abuja daga Kano. Yarinya budurwa likita tana aiki fa asibiti, tana cewa ba za ta tafi ba saboda Annabi ya hana mace ta tafiya ba da muharraminta ba. Haka wannan ai malam ta samu tarbiyya. To abin da yake damuna shine sai kaga ga yara kilin yara masu kulawa, masu tarbiyya, masu addini, sisters sosai na ƙwarai, amma sai kaga ba su ake nema ba. Allah ya aurar da su. Allah ya aurar da su. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ana bin ta azumi ba ta rama ba, ciki ne da ita sosai, ta yi ciyarwa sosai. Daga baya ta ji an ce gaskiya wannan ciyarwar ba ta yi ba, sai ta rama. To shine take cewa ya za ta yi kuma da wannan azumin wannan shekarar zai zo, gashi kuma ba ta rama ba. Shine take
Sai ta iya yanda za ta iya ramawa. Idan wancan azumin ya zo sai ta rubuta ta ga ana bin ta kaza kenan, sai ta yi ainihin azumin da yake kan lokaci. Bayan ta gama wannan mai zuwa kuma sai ta ci gaba da ramawanta, shikenan, ba wahala. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wayar mijinta wai ta ɗauka, tashin farko wai sai ta ga chat ɗin wata, ta ɗauki hoton bidiyo na al'aurata ta tura masa. Shine abin da ta fara gani kawai. To amma bata masa magana ba, kawai dai sai ta ajiye wayar, sai ta ce wai bari ta ce ni shawarar malam ta je ya za ta yi.
To Allah sauƙi. Allah sauƙi. Shi yasa aka ce kullum idan kashi yana lulluɓe a ɗaki, kar ka buɗe shi, ka bar shi kurin a rufansa tunda ba warin sai dame ka ba. Na sha gaya muku mata, na sha gaya muku. Kar ku jefa kanku hawan jini da ciwon zuciya akan wayoyin mazajen ku. Kaɗan ne fa daga cikin mazaje yau da za a duba wayarsu ba a ga abun kunya ba. Kaɗan ne. Yanzu ke me ya kai ki na zuwa ki buɗe wayar mijinki ba da izininsa ba? Yanzu kin ga da baki buɗe ba, da baki ga wannan tsiraicin ba, da baki ga wannan tsiyar ba. Kuma yanzu ba mamaki kina da 'ya'ya da shi, rabuwa da shi tashin hankali, gashi kin ga bala'i. Kuma wannan matar malam, duk matar da ta buɗe ta ga mijinta yana alaƙa da matan banza, ta daina ganinsa da daraja. Duk abin da zai gaya mata ba za ta gan shi da kima ba. To kin yi wa kanki ƙiyamun laili da kika rufe kika ajiye, ba ki magana ba. To amma za ki ta ganin sa da abu. Ya za ki? Na farko kar ki sake buɗe wayar tasa kawai a matsayin ba komai a ciki. Ko zuciyarki ta ce buɗe wayar ki ce ba zan buɗe ba. Da ki je ki tattaro wa kanki damuwa da bakin ciki, ba gwanda ba ki kalla ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ki masa nasiha, ki ce wane, abin da na gani a wayarka ban ji daɗi ba, baka kyauta ba, ina girmama ka, ina mutunta ka, kar ka jefa 'ya'yanmu cikin bala'i, kar ka jefa mu cikin masifa. Neman matawa ne baya zuwa da alheri a cikin iyali da family. Duk yadda ka je ka nema ne, ka sani sai an nemi 'yarmu. Yanzu za ka ji daɗi mai gidana, 'yarmu ta cikinmu ta yi tsirara ta aika wa wani, za ka ji daɗi? Wannan wanda yake karɓan hoton 'yarmu da za ta yi tsirara ta aika masa, yau da ya za ka gan shi idan ba daɗi? Kai yaya aka yi kake karɓan tsiraicin 'yar da ba taka ba, wata mata? Ki masa maganganu wanda zai jiƙa shi sharkaf. Ku ci gaba da zaman aurenku, ki ci gaba da addu'a Allah shiryar da shi, kuma ki ta addu'a Allah ya ɓoye miki ƙazantarsa, Allah ya ɓoye miki ƙazantarsa, Allah ya sauwaƙe. Irin wannan matsaloli na neman mata da maza suke malam, abun nan yayi yawa wallahi. Allah ya sauwaƙe. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai ta yi aure wata 4 kenan amma babu kwanciyar hankali. Na farko dai ta ce wai ya ɓoye mata ‘ya'yansa, haihuwa wai wajen 10 suka yi da tsohuwar matarsa, ya ce wai ba su fi guda 5 ba. Sannan ta ce
Dama namiji yana ɓoye haihuwa ne?
To shi dai wannan ya ɓoye. ‘Ya'yan yaransa wai baya bari ta zauna lafiya da su, sai ya ce ba ta son su, gashi nan dai. Sannan ya sa a yi mata family planning, an sa mata implant na hannu da ake sa na dantse, bai mata ba, aka cire. Ya ce to shi wallahi ba zai sake kusantar ta ba fa sai dole an je an yi planning. So shine take cewa wace shawara zai bata, kuma ta ce ma dai yana zarginta.
To yanzu wannan matsalolin da ta faɗa kamar guda nawa ne?
Na farko dai ta ce ya ɓoye mata.
Maganar ya ɓoye miki ‘ya'ya, kamar kina so ki ce tsoho ne shi amma ya ce miki shi yaro ne. Ki haƙuri, a ɗauka ya miki ƙarya, to ki yafe masa. Tunda dai yana biya miki buƙatar ki daidai gwargwado. Ba komai don yana da ‘ya'ya 10 ya ce miki ‘ya'yansa 5, ba komai, ki haƙuri. Sai me?
Ta ce ya mai da ita kamar baiwa, sai dai ta ɗora abinci, sai dai sauke ɗora, ba wani uzurin rashin lafiya, ba kyautatawa.
To wannan kuma ba daidai ba ne, ita kuma mace ba baiwa ba ce. Lallai mace ba baiwa ba ce. Dole idan mace ba ta da lafiya a ɗaga mata ƙafa. Dole idan tana da uzuri a karɓi uzurinta. Sannan kuma a tausaya mata. Wanda Allah ya ce idan suka kama aiki ba za su iya ba ma ku taya su. To wataƙila mijin naki bai je makaranta ba ne, bai san da wannan ba, sai ya ƙoƙari a fahimtar da shi a kuma ganar da shi. To sai me kuma?
Planning ɗin bai karɓe ta ba, amma ya ce ba zai sake kusantar ta ba gaskiya, shi dole sai an yi planning.
To ya yake so ta yi? Ya yake so ta yi? Ta je ta yi planning ɗin da zai cutar da ita ya kashe ta?
Ta canza, ina ga yake so ta canza wani.
To ta duba wani planning na gaba ɗaya ne, karki yadda ya saki gaba ɗaya. Amma a spacing, ki huta shekara 3, 4. Wannan ki masa ladabi, ki masa da'a. Idan kika ga hutun yayi daidai, ba sai kin nemi izinin sa ba, ki cire abun kawai. Daga cikin ai matan ma suna da ɗan wauta ne wani lokacin. Ai ba a jayayya da namiji ai. Ya ce ki je ki ce to mai gida ba damuwa za a yi. Ki rabu da shi. Kurin. Sai dai in cikin ya bayyana, kuma dan ɗan ƙaramin ciki ma wata 1 wata 2 kar ma ki gaya masa. Ki ta mu'amala ki, in ya ce ya na ga tudu, ki ce ƙoshi ne mai gida. Idan cikin ya girma ya ce a zubar, ki ce a ba za a zubar ba. Tunda zubar da shi ma akwai haɗari. To ya fi muku sauƙi a daina musu ɗa'a akan zalunci. Da yawa mun samu mazan da suke hana matansu haihuwa, sai ya hana ta haihuwa kuma ya je ya auri wata sabuwa, ita kuma ta yi ta haihuwa. To tunda kin yi planning ɗin bai karɓe ki ba, kin yi bai karɓe ki ba, ba ki rabu da shi ba. Ku ci gaba da zaman ku, ba sai an tada ma maganar ba. To amma yanzu ki je ki nemi wani planning ɗin mai sauƙi da zaki yi ya dawo, ku ci gaba da mu'amala aure da shi. Amma ki sani wannan mijin ya zalunce ki. Wannan miji da ya ce ba zai sake alaƙa da ke ba sai kin yi wannan planning ɗin a dolen dole, ba tare da kuma an faɗa mana wani uzuri na shari'a karɓaɓɓe ba. Ya zalunce ki, ya shiga hakkinki. Amma dai ki duba wanda za ki iya yi na shekara 1, 2, 3. Idan kin yi, lokacin da za ki cire ma ba sai kin shawara da shi ba, sai dai ga ciki ya samu kawai. Shine maganin mazan waɗannan zamani masu zalunci da suke hana matansu haihuwa haka kurin ba tare da suna da wani dalili na shari'a karɓaɓɓe ba. Wallahu alam.
Eh, tambayar ta ƙarshe take cewa wai ya ce tun da ya auro ta wai yaransa ba sa sakewa. Ita kuma ta ce ba ta da matsala da su. Ta ce wani irin so ake so ta musu, kuma ga zargi.
To wannan ni ina ba da shawara injiniya, idan zai iya yiwa ta kira ni a waya ta haɗa ni da mai gidan nata. Saboda bayanan nata suna da yawa kuma ina jin akwai wani abun da ya a bayan ƙasa. To ni yanzu ban san me zan ce ba, to ai ban san ya wace irin mu'amala take wa 'ya'yan ba. Ko ba haka ba ne ba. Kin ga yanzu ba zan yabe ki ba tunda ban san ya kike musu ba. Ba zan kuma karɓi maganarsa ba saboda kar in shiga hakkinki. Amma inda hali ki nemi izininsa wata ran a kira conference call ko ga ki gashi a sa hands free sai a kira ni sai ki wannan fatoyin.
Shi kuma sai mu tambaye shi mu ji meye dalilinsa da uzurinsa. Alamu yana nuna kamar mutumin nan baya son matan nan ko kuma ya gaji da ita. Allah ya sauke. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa suna zaune da mijinta a wani gari, tana kaiwa shekara ɗaya bata je ta ga mahaifanta ba. To amma duk lokacin da za ta je ganin gida baya ba ta kuɗi ta yi musu tsaraba, sai dai ta je haka nan. Kuma ta ce yana da hali. Wai sai take yin dabara duk wata idan ya siyo kayan amfanin gida sai ta cire wani abu haka, ta ɗan ɗebi magi haka, sabulu, omo, duk da ta tashi tafiya sai ta kai musu a matsayin tsaraba. Shine take tambaya, hakan tana da laifi? Ya halatta?
Bai halatta ba, kuma kina da laifi. Idan hakkinki ne akan mijinki ya ciyar da ke, ai ba hakkinki ne ya ciyar da danginki da yan uwanki ko ya baki tsaraba ki kai gidan iyayenki ba. Ba hakki bane, kyautatawa ce. Kyautata ko sai dole, sai ya ga dama, ba dole bane. Yaya za ki ɗauki kuɗinsa da kayan abincinsa na dole ki ɓoye, ki ƙi abun a yalwace a wadace, ki ɗauka ki kai danginku don ki nemi gwaninta? Wannan bai halatta ba, haramun ne. Sai an nemi izininsa dole. Shi yasa nake ta gaya wa mata, ku yi sana'a mata, ku nemi abin da za ku yi. Namijin wannan zamani ba zai iya riƙe ku ba fa. Kullum a karatu ina sanar da ku, duk wacce ta nemi hanyar taro da kwabo, Allah wallahi rayuwar ce ta canza malam. Albashin mu baya isan mu, abinci yayi tsada, rayuwa ta yi matsi, ga tarin 'ya'ya, ba za ka iya biyan kuɗin makarantar yara gaba ɗaya ba, uniform ɗin yara, littattafai kawai a tam, duk farkon tam littattafai kawai na yara na makarantar firamare wallahi 100,000 kaza ne. Mai ƙaramin albashi ina zai iya wannan? Da haka mazan ba sa iya riƙe matan. Ni fa ina ta faɗin wannan magana ina maimaitawa, in sani matan nan suna fahimta ko ba sa. Kawai ki nemi sana'a, ki nemi ta sana'a za ku daidaita da mai gidanki, kina ɗan jalabtawa kamar yadda yake fita kasuwa yana samu, ke ma a gida kina samu, ki ɗan rage wasu matsaloli. Amma duk matar da za ta zauna gaban miji tana bani bani, wallahi ta gadawa kanta kaskanci, kuma ba zai iya baki ba fa. Allah da ya halicce mu shine kawai ke iya jurewa bani banin mu. Don haka kowace mata za ta aurar da yarta budurwa, ta koya mata sana'a, ɗinki ne, wani sana'a ne za ta tafi. Yanzu yana daga cikin kimar ya mace a aurar da ita ta sauka a gidan mijinta da sana'arta. Wallahi wannan shawara ce nake gaya muku ta ƙauna kuma ta me ta saboda na san halin da iyaye mata da yawa suke ciki a cikin gidajensu. Ku jalabta, ku yi ɗan abin da za ku yi, ku samu rufin asiri. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai ƙannan miji sun fi matar shi haƙƙi ne a kan shi? So da ta ce mijinta ya je Maka ya kai mahaifansa, amma ita ya ce wai ta yi haƙuri, yana da ƙanne guda biyu, sai idan ya kai su sannan ita. Sannan ta ce komai sai ya fara musu, har lokacin da bi da hali ma kayan sallah sai ya fara musu, ita lokacin ma sai ya ce ba shi da isassun kuɗin da zai mata, amma su yana musu. Kuma ta ce mahaifansu suna raye. Shine take ƙara tambaya wai a musulunci ƙannan miji sun fi mata haƙƙi ne? Sun fi mata haƙƙi ne?
To abin ne an cakuɗa shi. Duk abin da ya zama wajibi a gida, da ci da sha da sutura, to bai halatta ba ya je fifita wasu a kanki. Bai halatta ba, don shi ne wajibinki. Ba inda Allah ya ce wajibi sai ya ciyar da ƙannansa, amma akwai inda aka ce wajibi ya ciyar da matarsa. Wannan idan ya yi haka ya yi kuskure. Amma maganan kai ki hajji, kai ki umra, wannan ba haƙƙi ba ne, wannan kyautatawa ne. Ba inda aka ce namiji wani ya auri mace don yana da kuɗi sai ya kai ta Makka ko umra, amma yana da kyau ya kai ta. Kuma wannan ra'ayinsa ne, in ya ga dama ya fara kai uwarsa da ubansa, ya kyauta, dan albarka. Ke ma bai kamata ki magana ba, tunda ai kin san uwarsa ta fi ki, kuma kin san ubansa ya fi ki. Kuma ba haƙƙi bane, ba dole bane. Abin da ya zama ba dole bane kyautatawa, dan wani ya fifita wani akan ki, ke ma kanki ai ba dole bane ya miki, sunan ma ba dole dole bane ya musu. To sai ya ga wanda zai fara yi, sai ya ga sai ya taimaki ƙannansa da suka zo ciki ɗaya kafin ya taimake ki, musamman akan abin da ya shafi aikin hajji ko umra. Kar ki yadda ki faɗa da shi. Allah ya bashi sa'a Ya samu ya kai ƙannansa da 'yan uwansa, ya zo ya kai ki, tunda ma ya ce zai kai ki. Kuma inda zai kai ƙannansa, ya kai yayyansa, ya kai iyayensa, ke bai kai ki ba, bai saba wa Allah ba. Kawai dai za a ce ya miki ruwa, bai kyautata miki ba. Da haka don Allah mata, ku zama kuna da fiƙihu, ku zama kuna da fahimta, ku zama kuna da ganewa. Ina ganin ya kamata wata rana mu samu lokaci mai karatu akan menene wajibi akan mai gida, menene ba wajibi akan mai gida ba. Dan da yawa daga cikin mata suna ta faɗa da mazajensu, suna ganin kamar mazaje ba su yi musu adalci ba, alhali wasu abubuwan ba dole ba ne ba. Ba dole ba ne ba, kyautatawa ne kawai, ihsani ne. Yawwa, fita yawon shaƙatawa ƙasar waje, a kai ki, ki je wuri kaza, na kyautatawa ne. Abin da ya zama dole na zamantakewar aure, ci da sha da kulawa da iyali da komai da sauransu. Allah ganar da mu, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa yana sallah, yana raka'a ta biyu sai ya shiga kokwanton bai karanta Fatiha ba, kawai bai sai ya kama sura, wai to ya zai ya gyara sallarsa?
Shikenan sai ya wullar da raka'ar, ya jefar da ita, ko kuma a take a raka'ar da yake ciki ne yake kokwanton bai karanta Fatiha ba, ko kuma raka'ar da ta wuce.
To shi dai kawai ya ce a raka'a ta biyu.
To shi kenan raka'a ta biyu kenan raka'ar farko ne bai karanta ba. To sai ya mai da wannan raka'a ta farkon da yake da tabbacin ya karanta Fatiha, to ita ce raka'a ta biyun da yake da tabbacin ya karanta Fatiha, to ita ce raka'arsa ta farko. Raka'ar farkon kuma tunda yana shakkar bai karanta Fatiha ba, sai ya jefar da ita. Dan ba a karɓar sallar mutum, annabi ya ce la salata liman lam yaqra bi ummil qur'an ko bi fatihatil kitab. Babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba a raka'arsa, sallar ta lalace. Da haka zai jefar da wannan raka'a ne, sai ya karanta Fatiha da sura akan sauran rako'i da suke baya. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa shekarar ta 26 kuma ta yi karatu har matakin digiri, kuma ta ce tana kasuwanci daidai gwargwado. Ta ce amma gaskiya ba wanda yake santa.
Kaji ko? Kaji wata mako?
Ta ce
Al'amuran nan fa sun fara yawa.
In dai aka fara kula ta, wai to sai dai dama ana neman wani connection ne, sai a biyo ta hannunta. Da yake ta ce gidan su mamanta manyan 'yan siyasa ne, to da mutum ya samu abin da yake so, shikenan.
Sai a tafi a bata.
Sai a tafi a batta. Ta ce kuma ta ce ba ta da aljanu gaskiya.
To me ka magana aljanu kai kuma?
Aka a ce wai aljanu ne, ita ta faɗa.
Okay, to.
Eh, ta ce kanwata ma ta yi aure, yanzu ma haka ana shirin aurar da autarsu, shine take so malam ya bata shawara.
To, maganan baki da aljanu dai bayan Allah, Allahu alamu. Wannan kam sai an zo an jarraba, annan muke ruqiya an tabbatar, amma muna fatan bata da shi. Abu na biyu, ki haƙuri, lokacin ki ne bai yi ba. Aure idan lokaci yayi za a yi shi. Abu na uku, ina miki murna, ai ke quality ne ma, ai ke jari ne ma ai. Shekara 26 kuma an gama digiri ko?
Eh, kuma ana sana'a kasuwanci.
Kuma ga sana'a, kaga wannan ma wata garaɓasa ce. Ta yi bayani shekarunta 26 kuma tana da ma sana'arta. Kaga ba igiya jike za ka ɗauka ba. Ko ba ta ma gama jami'a kuma.
Ƙwarai kuwa.
To kaga wannan ma alhamdulillah, gashi kuma tana bibiyan shiri na addini. Kaga wannan yar uwa ce kenan. Shawara ta shine ki ci gaba da zama da yadda ke, kuma ki ci gaba da sana'arki, ki ci gaba da kare mutuncinki da darajarki. Insha Allah Allah zai aurar da ki. Insha Allah za ki samu mijin aure. Muna miki addu'a Allah ya aurar da ki, Allah ba ki miji na ƙwarai. Kuma mu ma a nan ɓangaren mun Allah ya sa wani ya aiko yana da buƙata. Yanzu kaga mun sami mai shekara 24 da zo.
Mai karatun likitanci.
Mai karatun likitanci, ita ma shekarar ƙarshe. To ga mai shekara 26 Graduate, ta ma gama Kuma da aikinta ma.
Graduate. da sana'a.
Kaga wannan ai masha Allah tabarakallah. Allah kawo musu masoya. Allah kawo musu masoya. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su biyu ne a wajen mijinsu, shekarar ta biyu da aure, amma kusan kullum wai cikin rigima take da shi. Ita in ranar girkinta ne zai kira uwar gidansa ya ta bata labarin abin da aka yi komai da komai. Amma ita kuma in ranar girkin uwar gidan ne, minti ɗaya kawai yake kiranta a waya, shaf shaf ya ajiye waya. To suka zo dai in suka samu matsala sai dai ta bashi haƙuri.
Shi ba zai taɓa ta haƙuri ba.
Shi mijin.
Mijin. To wannan karan sai ta ce ita ma ba za ta ba da haƙuri ba. Ta ce yanzu sati 3 kenan idan ya zo ko ufan baya ce mata. Sai dai ya shiru, kuma in sun kwanta a kan gado ta ce ko hannunta baya taɓa. Sai ya ce mata ai kuma ya halatta a yi namiji wai ya ƙaurace wa matarsa. Shine yanzu take tambaya wai shine da laifi ko ita ce?
Gaskiya ita ce da laifi, tunda daman ta saba tana gaishe shi, tana masa magana.
In an yi faɗa ita take ba da haƙuri.
Tana ba da haƙuri. To me yasa da ta daina? Ai nagarta ne, ai abu ne mai kyau ai. Ya kamata mata fa su gane fa maza ne suke sama da su. Maza ke sama da ku. Kuma yanzu irin wannan rayuwa da ake ciki, ke ba za ki haƙuri ba? To me kika ragu da shi don kin bashi haƙuri, me za ki ragu da shi? Yanzu kin bashi haƙurin da kika yi shine jawo yake miki azaba, ga cikin dawo kina neman fatawa.
Sati 3 yanzu.
Kar ki yadda a cika wata guda gaskiya. Kar ki kuskura. Dan in ya ga abin yayi yawa, ka san malam daga wannan ake yin saki ba.
Ƙwarai kuwa.
Daga wannan in ana fushin nan ba a kula, ba a kula, ba a kula. Daga nan wata rana sai dai ki ga ya zaro takarda ce ga wannan. Ki sha uban kukan ke ce a kaddara ki ce ta zo miki. Ki je ki bashi haƙuri. A yi haƙuri ko da ya zalunce ki, saboda ki tsare ‘ya'yanki, ki tsare aurenki. Ki je ki bashi haƙuri. Ya yi fushi ne, kin san miji akwai mulki. Ko gwamna a jiharsa bai kai miji mulki a gidansa ba. Ko sarki a fadarsa bai kai miji mulki a ɗakinsa ba. Don haka a je a bashi haƙuri kawai shine, ba wani doguwar fatawa. Ki bashi haƙuri, ki bashi haƙuri. Idan bai haƙuri ba to ki kira ki haɗa mu da shi mu bashi haƙuri a neman miki alfarma. Allah Ubangiji ya daidaita ku. Allah ya sa ki ci gaba da kyautata masa, shi ma ya ci gaba da kyautata miki. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da samari guda biyu. Ɗaya maman shi ta ce wai ba ta son ta. Wai ba zai aure ta ba wai saboda ba ta da ƙiba. Shi kuma yana son ta. Ɗayan kuma wai yaro ne shekarar su ɗaya da ita. Shine take so malam ya bata shawara. Ya za ta?
Ki auri wadda mamarsa take son ki.
A'a, maman ce ba ta son ta wai saboda ba ta da ƙiba.
Shine ai nace ba samarin biyu ba ne?
Eh.
To sai ta auri wancan wanda maman wato wanda ba a samu matsalar cewa maman yaron ne tace ba za a aura ba?
Eh, ta Maman yaron.
Ko mamanta? Maman saurayin da yake santa.
Yawwa.
Kuma shi ta fi so kamar.
Eh, shi ta fi so.
Yawwa, to uwarsa ta ce ba zai aure ta ba saboda ita busasshiya ce ba ta da ƙiba.
Slim ce.
Kai mata wato wallahi na gane wato dai wasu iyaye matan ma wala akwai rigima wallahi. Yanzu dan girman Allah malam, me ya kai ga tsohuwa ki shiga cikin wannan harkar? Ina ruwanki da ɗanki zai aure siririya ko busasshiya ko mai kiba? Ina ruwanki?
Kuma iban nan daga baya wasu suke yin ta da yawa.
Irin waɗannan su ne masu albarka ai busassun. Wallahi wallahi tallahi kuwa suna da albarka. Ban ce fa masu kiba ba su da albarka ba, ba haka nake nufi ba. Amma akwai alheri a tattare da su busassu. Wallahi.
Masha Allah.
Wannan tsohuwa akwai buƙatar a faɗakar da ita. Babu dalilin da zaki hana ɗanki wai saboda wai yarinya wai ramemmiya ne wai ba za ta aure ta ba. Ina ruwanki? Wato wani lokacin iyayen nan akwai fa buƙatar iyayen nan a rinƙa musu wa'azi na ƙasa baki ɗaya su ma wallahi.
Gaskiya ne.
Gaskiya suna shiga abin da bai shafe su ba. To yanzu matsalar shine ba fa yaron ne yake fatawar ba, yanzu ita budurwar ce da ba aka ƙi aurenta ita ke fatawar.
Wallahi ita ce.
To kaga da shine zai mana fatawar sai mu gaya mai ga yadda zai ya auri matarsa ko. Ki je ki matsanta ya aure ki, kin ji? Ki ce ba wani siririya ko busasshiya ba ta da wata illa. La a hadisi wala alqur'ani, ba inda aka hana. Ba inda aka hana, ba inda aka hana. To amma ba za ki iya hana raba shi da uwarsa ba. Za ki iya raba shi da uwarsa ba. Wancan yaro babu wani dalilin da ya hana a shari'a yaro ya aure ki. Babu wani dalilin da ma mace wai ba za ta auri wanda ta fi shi a shekara ba. Mace 'yar shekara 60 za ta iya auren ɗan shekara 30 ko ɗan shekara 25 ko ɗan shekara 40. Ba komai in yana son ta. Kuma za ta yi masa ladabi da biyayya. Tunda ai ita ta san mace ce kuma ta san ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Saboda kar ki taɓa damuwa ko da kanku ɗaya.
Tunda ya nuna yana so, kar ki kishi saboda shekarun kuɗi da shi. Kuma kin san samarin nan suna wahalar samuwa yanzu. Tun daga wani Allah ya kawo shi, ki je ki auren ki, kin ji. Amma dai wannan tsohuwa ta shiga hakkin ki wallahi. Allah rufa asiri. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ina neman aure, amma duk yarinyar da ya gani aka daidaita sai iyayensa su ce a'a.
Shi ma kuma?
Eh, shi kuma duk wacce suka haɗa shi da ita Sai ya ce a'a, ‘'ya'yan dangi duka.
Shi ma sai ya ce a'a.
To shikenan, yanzu ya samu wata an daidaita, amma mahaifin yarinyar kuma yaƙi. Wai wani ya riga shi, ya ce kuma wai ba ta son wancan ɗin. Shi saurayin kenan wanda ya rubuta wannan tambayar. Ya daidaita da yarinya amma mahaifinta yaƙi, ya ce an riga shi, amma kuma yarinya ba ta son yaron.
To yanzu kai ka yadda ba ta son wancan ɗin?
Eh, da alama ta yiwu.
Ai wannan bayani ne yake kawai shi a kansa, a Allahu alam. To yanzu tunda uban yarinya ne baya so?
Uban yarinyar ne, ita kuma yarinya ta ce shi take so, aure da shi wallahi ba fashi.
Shikenan.
Ya ce kuma yana iya bakin ƙoƙarin shi wajen yin istikara da sauransu.
Har yanzu yana son kayansa.
Abin ya ƙi fa, shi ne ke cewa a taimaka mai da addu'a da shawara.
To jama'a taimake shi, Allah ba shi wannan yarinya da yake so. Allah sa rabansa ce. Allah sa rabanka ce. Sai ka je ka gamu da aiki kuma. Ka je kai ta fama, kai ta sadaka, kai ta sallah, kai ta karatun Qur'ani. Allah juyo da hankalin iyayen yarinyar su so ka, su ƙaunace ka. Amma dai kullum ina ba da shawara ga ma'aurata. Duk wanda ya shiga neman aure ya samu problem da matsala tsakaninsa da iyayen yarinyar da zai aura ba sa son sa. In dai ba a sulhunta suka dawo suna son ka ba, bana baka shawara kai wannan auren, ka haƙura kawai. Saboda za su tayar maka da hankali, za su ƙulla maka damuwa. Kuma ka san duk yadda za a yi wannan matar fa ba za ta bar iyayenta ta kama ka ba. Allah ya sauwaƙe. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta yi aure da mijinta shekara 4, ta ce tun ba shi da wadata ita ta ɗauki ɗawainiyar gidansa har ma da karatunsa da nata duk ta haɗa ta ɗauki nauyi. A bisa kyautatawa da take masa, yi alkawarin idan Allah ya wadata shi zai canza mata kayan ɗaki da kayan lefe duk zai sake mata, kuma yi alkawarin ba zai ƙara aure ba. Har ya rantse da Ƙur'ani.
Akan ba zai ƙara aure ba.
Eh.
Alaiko ya kar kansa.
To wai ta ce ma kuma yanzu dai take ƙara, ta ce wai tunda suka yi auren ma baya gamsar da ita a shimfiɗa, har ma yakan ba ta haƙuri game da rashin lafiyarsa. To, yanzu Allah ya wadata shi, wai sai ya fara neman aure. Kuma ta ce
To ina rantsuwar?
Kuma ta ce wai ya bata cikin wahala. Wai kuma amma ta ce wadata tashi bata kai ya riƙe mata biyu ba. Shine Tambaya wai shin ya halatta ya nemi aure a wannan yanayin, sannan ya matsayin alƙawarin da ya mata a musulunci?
Mata kenan. Mata kenan.
Shin ya halatta wai ta nemi saki?
Alkawarin da yi ana nan, Allah sai ya kama shi, tunda ya alkawari ya yi rantsuwa ya ce ba zai yi ba, sai ya cika alkawarinsa da rantsuwarsa, shi da kansa ya ce ba zai yi ba. Abu na biyu, kina da dalili, kin ce bai da ma cikakkiyar lafiya, babban uzuri ne da bai halatta ma ya ƙara aure ba tunda bai da lafiya. A yi ƙoƙari ya cika wannan alkawari. Abu na uku, kin yi tufka da warwara, kin ce ya samu wadata, kuma kin ce bai kai, to ai bai samu wadata ba.
Amma bai kai ya riƙe mata biyu.
Ai in dai wadatar da ya samu bai kai ya riƙe mata biyu, ya kamata ma a faɗi wadatar?
Ba bai kama.
Bai kamata a faɗa ba. Mu ba mu da wani kes. Shari'a, a shari'ance, in shi a karan kansa ya ga abin da yake samu zai iya riƙe mata biyu, ya halatta ya aurensa. Sai dai shi yanzu damuwarsa shine ai ya tafka rantsuwa ya ce ba zai aure ba. Ko ba ka ba ne?
Har da Ƙur'ani.
Har da Ƙur'ani ya rantsa shi. To kaga wannan ai ya magana babba ce. Dan haka fatawar dai kar ya auren nan kawai. Tunda ya rantse da Ƙur'ani. Ki je ki dage kar ya auren. Idan kuma ya dage ya ce sai ya yi, karki kashe auren, ki bar shi ya je da rantsuwarsa, ya je rantsuwarsa ta ci shi. Ke kuma ki gyara ɗakin ki ci gaba da zama. Ko da ya ƙaro wata kishiyar, Allah ya baki ikon juya gidan ya zama ko da ya aure wata ke ne gidan yake hannunki. Allah ya taimake ki. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ma likita ce ta rubuto tambaya, take cewa a asibitin da take aiki na gwamnati ne, to wani lokaci idan an kawo wasu ma'aikata sun kawo 'yan uwansu, Sai suke yin waiver wajen biyan kuɗi, sai a rage wa mutum ko a ce ma ba sai ya biya ba, kuma a yi masa aiki a ɓangaren. So shine take tambaya ya halaccin haka.
To, ita alfarma a wuraren ayyuka, idan mutum yana da wannan alfarmar a wurin aikin, halattacciyar hanya, an ba shi dama, yana da iko, ba laifi ba ne don ya yi wa wani bai wani ba. Kuma asali ya kamata ka gane, ai ba zai kai wa kowa ba.
Dama sai na gida ko wanda aka sani.
Duk taimakonka ba zai kai wa kowa ba.
Ba zai yiwu ba.
Yawwa. To yanzu case ɗin shine, wannan waiver da suke yi halattacciya ne? Gwamnati ta ba su dama ko kuma ma'aikatar ta ba su dama, ko ta bayan danga ake bi a zalunci a yi? To nan ne haramcin zai shigo. Duk wanda yake bin wata barauniyar hanya ya yi wa wani waiver, me waiver da Hausa ne? Ragi?
Eh, za a iya cewa ragi ko a ɗauke abin ma kwata-kwata ba sai an biya ba.
To ko a ɗauke ba sai an biya ko kuma a rage a biya 50%. Idan yana da wannan hanya, yana da wannan matsayi, yana da wannan jurisdiction ɗin a ofis ɗin, halal ne ya yi wa wanda ya ga dama, ya yi wa wancan, wancan kuma ya iya yi masa. Ina fatan kana fahimta. Yawwa. Shugabanni suna da wannan, masu matsayi a ofisoshi suna samun wannan damammaki, ya danganta ga ka'idar ofis ɗin. To amma idan haramtacciyar hanya ne yake bi yake waiban, to bai halatta ba ga kowa ma. Ko ubansa ne da ya haife shi bai halatta masa wannan waiver ba idan ba da izinin ma'aikatar ba, ko matarsa ce kuwa.
In kuma al'ada ce kawai ta asibitoci za ka ga.
Idan al'ada ce, kenan an yadda ba laifi ba ne. Ko?
Ba za a tuhumi mutum ba.
To shi kenan ya halatta. Tunda ana yi. Kuma ba za a kama ka da matsayin kayi laifi a hukunta ka ba. To kenan ana yi, ko da ku ba a rubuce aka yi shi ba, amma dai al'adance ana yi, mutum zai iya yi. Tunda babu wani abin da ya saba wa shari'a a ciki, kuma ba haramun ya aikata ba. Da haka zai iya yi, ke ma in kin ga dama za ki iya yi in an baki wannan damar. Yawwa, za kuma ki iya kin yi. Kuma wani lokacin waiver ɗin, gwanda mu fito da abin fili. Ko ita ta sani, duk da ita likita ce, ma'aikaciya ce, ya kamata ta sani. Injiniya, abin da ke faruwa shine yanzu ana samun wasu attajirai, sai mutum ya je zuba naira miliyan 50 a wata asibiti ko private ko ta gwamnati, sai ya ce duk wanda aka ga mai ƙaramin ƙarfi ne ko mara lafiya bai da hali, to wannan mutumin a iya masa waiver, a iya masa aiki kyauta, a iya ƙin karɓan kuɗinsa, a iya karɓan 50%. To ba dole patient mara lafiya idan ya zo sai an masa bayanin cewa wani alhaji ne ya biya ba, sannan kuma bai zai yi wa kowa ba. To wataƙila likitan da aka zo asibitin ya lura wannan danginsa ne, yan uwansa ne ko masu ƙaramin ƙarfi ne, sai ya sa su a wannan layin su amfana da wannan benefit ɗin. Ana samu wani lokacin gwamnati ta biya, wani lokacin wani attajiri ya biya, wani lokacin shugaban asibitin ma ya ba da ya ce kamar mutum 50 a wannan shekarar a iya musu aiki kaza kyauta, a iya musu 50%. To likitan da yake gurin watakila shi yake shugabantan wannan gurin, yana da wannan dama ya wannan waiver ɗin. Babu laifi a kai, wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan tambaya ita ma ba ta da daɗi. Mace ce ta ce ta kama ɗan kishiyarta yana yi wa ‘yarta ‘yar shekara 6 fyaɗe. Ɗan kishiyarta ta ce shekarar shi 24, ya daɗe yana yi wa yarinya fyaɗe, kawai sai ta kama su. So ita ma dai bata yi komai ba, take so malam ya bata shawara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sauke. To na farko dai, a iyaye mata, ku rinka jin irin wannan fatawoyi kuma ku rinka jin abubuwan da suke faruwa. Ɗan kishiya ya nemi ƙanwarsa ƙarama, yaro matashi ya je ya nemi yarinyar da ubansu ɗaya da ita ya lalata ta. To zamani ya kai abin da ya kai. Da haka ku sa ido akan 'ya'yanku kawai, ni shine shawarata.
Allah ya rufa.
Mata, ku sa ido akan 'ya'yanku, ba aminci yau sai kaɗan.
Abu na biyu, tun da kin gani kin gane, ki je ki gaya mahaifin yaron. Ki gaya mahaifin yaron. Ki ce masa ya ɗau mataki. Abu na uku, a kai yarinya asibiti a mata magani kuma a raba tsakaninsu har abada. Duk wani abin da zai iya haɗa su kar a bari sadu. Idan yaron yana shiga ɓangaren ki, a haramta masa shiga. A haramta masa. In yana shiga, in yana ɗaukansa a mota kai su unguwa, a haramta masa. Ya daina keɓanta da 'ya'yanki kwata-kwata. Ya daina shigowa wajenki kwata-kwata, tunda mufsidi ne, maɓarnaci ne. Kuma ki da sa ido ki kula da 'ya'yanki. Wannan labarin bai yi daɗi ba, kuma muninsa ya isa. Kar ki ci gaba da yaɗa maganar, kawai ki wa 'yarki magani ta warke, a rufe zancen kawai. To ai yarinyar ma 'yar ƙarama ce ma, ba ma babba ba.
Shekara 6.
Shekara 6 dan bala'i, shekara 6. Mutum ɗan shekara 20 da wani abu ya zo ya ɗauki yarinya a shekara 6, kuma ya daɗe yana yi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah shiryar da mu, Allah kare mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta ƙarshe take cewa wai addu'a tana iya canza ƙaddara?
Yana iya yiwa. Ya zo a riwaya, la yaruddul qadra illa du'a. Idan an roki Allah ana iya canja kaddara kamar yadda wasu malamai suka faɗa. Wasu malaman kuma suka ce ai to ai daman ita kanta addu'ar ma ai kaddara ce. Allah ya kaddara za ka yi haɗarin mota. Ya kaddara za ka yi haɗarin mota. To kuma sai Allah ya daɗa kaddarawa ka dage da addu'a, kai ta addu'a, wannan addu'ar sai ta sa ba kai haɗarin motar ba. To yanzu kaga roƙon Allahnka ya juyar da kaddara kenan. Addu'a kaddara ce ta juyar da kaddara kenan. Haka din yana iya faruwa. A wallahu ta'ala a'lam, duk da akwai maganganu na malamai, amma lokaci ya riga ya ƙure mana. Allah ya fi mana, Allah ya samu cika da imani.
To, masauraro duka-duka a nan muka zo ƙarshen shirin, sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa. Kada ku manta za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku akan a cikin group ɗin Malama Hafsat wanda suke ciki, sannan za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku a shafin Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya da ke Facebook da TikTok, da kuma Injiniya Abdullahi Adam Musa da yake Facebook da TikTok. Sannan za ku iya kallon wannan shiri kai tsaye idan an gama a shafin Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya da ke YouTube. Sannan akwai lambar waya ta WhatsApp wacce za ku iya turo tambaya ita ma +23480 9845 9565. Muna godiya da wanda suka ɗauki wannan shiri kai tsaye, akwai Salis Muhammad Nasir Taraba da kuma Lukman Bello Nawaila da Ahmad Ibrahim Gidado da kuma Aminu Ibrahim Abu Ibrahim
Giyaɗe.
Giyaɗe. Sannan da kuma wanda ya babban editan wanda yake gyara wannan tambayoyi, Malam Abdullahi Rabi'u Mustapha. So duka-duka anan muka zo ƙarshen shirin, sai Malam ya rufe mana da addu'a. Akwai masu turo addu'o'i da wanda suke kallon shirin nan kai tsaye, su ma da suna buƙatar addu'a.
To akwai ƙari da aka samu shi ma dai na hanyoyin kafafen yaɗa wannan shiri. Akwai S Radio da take da cibiya a nan Kano, sannan kuma na san tana da wani reshe a Abuja. Su ma za su ci gaba da sa wannan shiri insha Allah, za a rinka jin fatoyin a audio kenan. Zuwa sati mai zuwa za mu faɗi lokacin da za a rinka sawa saboda wadda ba su samu saurara ba. Da kuma Sunna TV Kano, a su ma da za a iya kallon shirin a ciki kai tsaye a kullum idan ana yi. Sunna TV Kano Live kenan, shafin Sunna TV Kano Live. Duka waɗannan mutane da suke taimakawa wajen yaɗa wannan alheri, Ubangiji Allah ya saka musu alkhairi, kuma muna roƙon Allah, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya kare mu da dukkan fitintinu. Muna roƙon addu'a ta musamman ga Wannan jiha tamu ta Kano, duk wanda yake cikin Kano ya san a cikin wannan satin Kano ta ɗau zafi sosai. Akwai rigingimu da yawa, kuma abubuwa ne da suka shafi addini. Muna fatan waɗanda suke ƙoƙarin kunno mana wannan fitina, kada Allah ya ba su nasara.
Amin.
Duk wanda yake so ya kawo tashin hankali a wannan gari na Kano, ko ta dalilin addini ko ta dalilin siyasa, Allah kakka ba shi nasara.
Amin.
Allah ka kwantar mana da hankali. Wannan abubuwa da suke ta faruwa yau da gobe na ƙoƙarin kawo tashin hankali da firgici da tsorata akan abin da ya shafi rayuwar mutane, Allah ya yi. Muna roƙon sauran jihohi da duk wanda suke sauraron mu, Kano dai a wannan karin ai mata addu'a. Ai mata addu'a, kuma ita gwamnati Allah ya bata kyakkyawan tunani, Allah ya bata ikon yin daidai, kuma Allah ya raba ta da yin zalunci, kuma Allah ya raba ta da ɗaukan zigan mai ziga. A yanzu ne ake gane shugaba ya isa shugaba, kuma a yanzu ne ake iya fahimtar zurfin tunanin shugaba da kuma sani ya kamatansa. Kuma dukkan wani abin da mutum zai yi, to ya tuna akwai Allah a ciki, kuma Allah shine mai maganin dukkan wata tsiya. Sannan duk wanda yake nufin ɗan uwansa da sharri kuma, to shi ma wataƙila akwai sharrin a gindinsa bai sani ba, sai an bankaɗo shi. Muna fatan dai Allah ya zaunar da mu lafiya. Duk wanda yake nufin mu da sharri kuma Allah tozarta shi. Masu maganganu da surutai na tada fitina, wajibinku ne ku jami'an tsaro ku rinƙa bin Facebook da WhatsApp na mutane. Duk wanda ya fito yake faɗin maganganu na hargitsa mutane da tada hankali, to ba sai an kawo muku ƙararsa ba, ku riƙe shi kurin ku kama shi, jikinsa ya gaya masa, don kada ya tara wa mutane hankali. Ransa shi shi kaɗai bai fi ran mutanen Kano ba. Musamman jami'an tsaro masu farin kaya, wajibinku ne ku rinƙa lura da abubuwan da ake a garin nan na Kano, da maganganu da mutane suke yi, da tunzura mutane da ake ta yi akan fitina. Dole ne ku sa ido kuma ku bibiya. Idan ba ku yi ba kuma ba ku yi aikin ku ba yadda ya kamata. Ita kuma gwamnati Allah raba ta da siyasa da saka siyasa a cikin al'amura na addini. Kuma muna kira ga gwamnati ta yi taka tsantsan, kar ta bari rikicin addini ya balle mata jiharta. Duk gwamnan da ya bari aka tada rikici da fitina na addini, to wallahi bai isa ya kwantar da rikicin ba. Muna cewa Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye. Sai a yi amfani da shawarwari da tunani mai zurfi. A nan ake gane ƙwararrun 'yan siyasa in mutum ya iya shugabanci, kuma a nan ake gane lallai wane ya cancanta ya zama shugaba. Lokacin da fitina ta danno masa, yaya zai iya warwarewa abin da ya faru ta hanyar diplomasiya da kuma hanyar sani ya kamata. Babu wani addinin da zai so a tada hankali, kuma ba wani mai addinin da zai yadda ya bari a zalunce shi. Don haka mu kiyaye, mu kiyaye. Kuma mu dai abin da muke gaya mutane su zauna lafiya. Ba muna cewa a zauna lafiya don muna tsoro ba ne. Duk abin da wani zai zo ya faɗa na barazana da hayaniya, muna da masu yin wannan abun har da ƙari. To amma da'awar mu, aƙidar mu ta kira mu mu zauna lafiya da mutane. Amma ba ma jin tsoron wani ko barazanar wani da mace ta tsuguna ta haife shi ko waye shi. To amma mun fifita a zauna lafiya, hankali ya kwanta. Wallahi ba don tsoro ba ne yasa muke cewa a zauna lafiya. A'a, muna so a zauna lafiya don sai da zaman lafiya za mu samu yi addinin mu, sai da zaman lafiya za mu samu mai da'awa, sai da zaman lafiya ɗan kasuwa zai je kasuwa. Allah ya ba wa Kano lafiya da zaman lafiya, kuma Allah ya kare dukkan wasu fitintunu, Allah kuma ya kare dukkan duk abin da zai tada hankalinmu.
Amin.
Allah kuma ya zaunar da mu lafiya.
Amin.
Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.